Ya aka yi?
So, jikin nashi dai alhamdulillah ya samu sauƙi. Hajiya Hafsa, idan ba za ki damu da Allah ina so dan ganki a wajen nan saboda ina wata magana da ke.
Ni?
Eh.
Mu je waje ke.
Eh, mu je ko daga baranda.
Hajiya Hafsa. Ya ne?
Hajiya.
Na'am.
Na ce mu shiga ki ƙara ganin jikin nan na Alhaji mana. Kuma dama akwai wata magana da nake so mu yi a gabansa don ya ji halin da ake ciki.
Haba Hajiya Hafsa. Yanzu akwai wata magana da za a yi wanda ba tare za mu iya yin maganar nan da ne ke ba sai mun je gaban Alhaji za a yi ta?
Kar ki damu Hajiya. Magana tana da alaƙa da Alhaji ne, shi yasa na ce miki mu je gaban shi a yi magana.
To sai mu je.
Au, na ce ni kuwa kin ba Alhaji farau-farau da ya ce kuɗa su yana so?
Wani irin magana ne wannan Hajiya Hafsa? Wani irin ba a kai masa faro-faro ba? Tun yaushe aka kai masa faro-faro? Yadda kike kula da shi, yadda kike jin kina kula da shi, ni ma haka nake kula da shi tunda mijin ya ne ni ma. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, to ki haƙuri.
Ai ba zancen haƙuri ba ne, zance ne na gaskiya ai.
To mu je.
To mu tafi.
Shi ne yake gaya min ya ce rashin lafiyar taka tana da buƙatar a fitar da kai ƙasar waje, a kai ka asibiti. To shi ne na ce dama mu zo da Hajiya ta ji da kunnenta abin da yake faruwa. To amma ban sani ba ko kai akwai wani hukunci da za ka yanke a kai.
To, sai dai abin da shawara ta kaya, domin tunda na ga yanayin da na shiga, na riga na yi saye-sayen hannu akan cek ina gaba ɗaya kuma na ba wa ita Hajiya Jummai. Saboda haka sai dai ku tattauna abin da kuka ga ya dace shi sai a yi.
Hajiya Hafsa. Wallahi ni na ga ina jin da kina da wata manufa daban wacce ban san da ita ba. In ba haka ba, da kika je maimakon ki zauna a falo mai magana shine sai da kika kawo ni gaban Alhaji ki gaya min? Saboda kina da wata manufa, wata kinaya a cikin zuciyarki? Munafuka?
Jummai, wannan magana da Hafsa. Wato
Ki haƙuri. Allah ba ki haƙuri. Ni wallahi ban ɗauka wannan magana za ta ɓata maka rai ba.
Ba komai. Hafsa, ni dai abin da nake so, ke zan baiwa haƙuri, saboda ke ce za ki dinga fuskantar ƙalubale irin wannan. Amma ko da ta Allah ta kasance ya zama da ban kai ga tashi bai da abin da nake buƙata, ki dinga yi min addu'a. Shi ne kawai abin da nake nema.
Haba Alhaji, ya za ka rinƙa faɗa irin wannan magana? Ai sai ka karya min zuciya. In Allah ya yarda ma Allah zai tashi kafaɗinka. Insha Allahu za ka samu sauƙi. Allah ya baka lafiya. Ta ce min wai ta kawo maka faro-faron. Da gaske ta kama?
Eh, ta kama amma kaɗan na sha.
In ƙaro maka.
Eh.
Wannan wata irin mata ce? Hajiya Hafsa? Baƙin cikin da take yi yanzu ya fito fili ƙarara. Ta nuna a halin da take ciki. Saboda ni kuma bata san na mata zarra ba, wallahi na mata shirya mata zarge mai wuya kwancewa.
Kuma me ya faru?
Wai ka duba ku gani. Wai duk wannan maƙudan kuɗin da Alhaji yake cinyewa a garin nan duk bai ishe ta ba. Wai sai an ɗauki Alhaji an je an kai shi ƙasashen waje. Wai a can za a kai shi asibiti waje. Ni na san baƙin ciki take muku. Dan kowa ya dubi ciwon nan na Alhaji, ya san Alhaji fa ba zai yake ba. Alhaji ya kwana biyu. In banda aje a ta'adin kuɗi, a yi muku baƙin cikin abin da ku za ku samu. Ni ban ga abin da kuke nufi ba.
Ai mama, ni a nawa ganin wannan ba matsala ba ce har da za ki ɗaga hankalinki. Inda dukiya Alhaji kaf za ta ƙare ya samu lafiya, wallahi babu matsala. Kar ki manta fa shi fa ya nemi kuɗinsa, mu ma maza ne za mu nemi namu. Amma duk da haka kamata a ce mun samu likita. Likita ya tsara mana duk abubuwan da ya hango, in ya kama a fita da shi ƙasar waje ko nawa ne sai a fita da shi.
Idan ko bai kama ba ko menene dai sai ya gaya mana, tunda kin ga da ita da shi suke magana, mu ba mu san me yake faruwa ba.
Kai ba shashasha ne fa, baka san ciwon kanka ba fa.
To a tunani da yaya, maganar ka ita ce gaskiyar magana. Saboda wannan abin da ka faɗa shine abin da za a yi a gane asalin menene gaskiyar magana. Shine.
Ikon Allah. Haɗa kai kuka yi? To ba zai yiwu ba.
Mama, gani fa nayi shi ya nemi kuɗinsa idan mu ma mun.